Takaitattun labarai na MGR Broadcast tare da ni Fatima Adam Aliyu. Gwamnatin jihar Kano za ta sake yin auren zaurawa da 'yan mata. Babban kwamandan Hisba na jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ne ya bayyana hakan a ranar Litinin yayin da ya ziyarci fadar Sarkin Rano. Ya ce gwamnan ya umarci Hisba ta soma yin shirin don aiwatar da wannan aure, wanda ake sa ran ya zarce waɗanda aka yi a baya. Malam Daurawa ya ce angwaye da amaren wannan karan suna da gwaggwaɓan tanadi daga wajen gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. A jihar Katsina, gwamnan jihar Malam Dikko Radda ya jagoranci tawagar wasu muhimman mutane daga jihar da kuma masu riƙe da muƙaman siyasa zuwa wajen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu domin gabatar da koke kan matsalar tsaron jihar Katsina. A cikin tawagar akwai tsohon gwamnan Katsina Aminu Bello Masari da Sanata Ibrahim Ida da shugabannin siyasa da malaman addini da kuma sarakunan gargajiya. Shugaba Tinubu ya bayar da umarnin ƙara yawan jiragen sintiri da jami'an tsaro domin kawo ƙarshen matsalar tsaro da ya addabi jihar Katsina. A nan kuma uwar gidan shugaban Najeriya, Remi Tinubu ta ce, maimakon a yi mata duk wata kyauta ko wani abu saboda a burge ta, albarkacin zagayowar ranar haihuwarta ta ba da asusun banki na musamman domin a zuba kuɗaɗen da za ta yi amfani da su wajen gina wani katafaren ɗakin karatu na ƙasa. A cewarta hakan zai taimaka wa cikar burinta na taimakawa ilimi. Daga ƙetare, ƙungiyar Hamas ta yi watsi da tayin da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar a cikin wani kundi mai shafi 38, inda ta ce zirin Gaza ba na siyarwa ba ne. Kundin na Washington ya kuma shata cewa za a miƙa jagorancin Gaza ƙarƙashin wata hukuma domin sake gina zirin Gaza a cikin shekaru 10. Labaran kenan a madadin wanda ya tattara labaran Gaddafi Isiyaku Muhammad da sauran abokan aiki da suka taimaka labaran ya iso gare ku. Ni Fatima Adam Aliyu nake cewa ku ci gaba da kasancewa da MGR Broadcast a YouTube channel da sauran shafukan sada zumunta domin samun labarai da zarar mun ɗaura. Na barku lafiya.